Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 19. Bayan an idar da sallah ya dawo gida, kai tsaye fada toilet ya watsa ruwa. Bayan ya fito ya goge jikinsa da tawul, kafin ya shafa mayukansa masu ƙamshi. Kana ya sanya turare mai sanyin ƙamshi, sannan ya fara haramar sanya kaya. Kamar inda ya shirya, manyan kaya ya ciro na wani lallausan yadi mai ruwan ƙasa. A gaban rigar an yi ado mai kyau. Ya ɗauki akwatinsa, ya mamance da batun yin breakfast. Dama dai bai da wuri yake karyawa ba. Duk wasu abubuwa da zai buƙata ya ɗauka. Kama da kuɗaɗe masu yawan gaske da ATM ɗinsa. Sai da ya biya plaza ɗinsa ya yi musu sallama. Kana ya kira abokinsa Jibrin. Cikin sa'a ya samu wayarsa ta shiga. Bayan ya ɗaga sun gaisa, yake sanar masa da tafiya Kano zai kai wa iyayensa ziyara. Fatan Allah ya kai shi lafiya ya kana suka yi sallama. Daga nan ya miƙe hanya sai Kano. Driving yake sosai don ya ƙure wa motar gudu. Sai sharara gudu yake yi a titi. A hanya ya tsaya ya siya musu tsarabar busasshen kifi da soyayye. Kana ya siya wa mahaifinsa zuma don ya san yana buƙata. Yana tafiya cikin hukuncin Ubangiji sai gashi a Kano. Sannan hankali ya nufi unguwarsu da ke Rijiyar Zaki. A wani ƙofar gida na ga yayi fakin motarsa. Kana ya kashe motar. Tare da fitowa ya tsaya tsam kamar mai jiran wani abu. Daga ƙarshe dai ya cusa kansa cikin gidan. Gida ne madaidaici, simintin tsakar gidan duk ya farfashe. Za mu iya kiran da na talaka, duba da inda tsari da wasu abubuwan da ke gudanar da su. Salamar ce ta bugi dodon kunnen wata dattijuwar mace, wacce akalla za ta kai shekaru 50 years a duniya. Da sauri ta miƙe tare da kwasowa da gudu tana cewa, Dama na gaya muku Jawad yana nan dawowa. Gashi sai ƙaryata ni kuke yi." Daga babar Inna da ke jinyar mahaifin Abdul Jawad, abin ya matuƙar firgita su. Shi ko yana tsaye kamar wanda ruwa ya cinye. Jijjiga shi ta fara yi tana cewa, "Jawad, ina ka shiga? Ashe zan tashi." Ta faɗa tana hawaye, ta faɗa hawaye na wanke mata fuska. Baba da Inna har yanzu idanuwansu yana kan Jawad. Jiki a sanye ya riko hannun mama suka shigo ɗakinta. Kana ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Kansa a ƙasa cikin tsananin jin kunya da nauyinsa ya ce, "Ina wuni, baba?" Baban ya kawar da kai tare da miƙewa zai fice. Inna mahaifiyarsa ta ce, "Haba kai kuwa. Yaron an rasa shi kusan wata 4. Yau Allah ya bayyana mana shi, shine zaka yi wa Allah butulci?" Rai ɓace baba ya ce, "Sam ba butulci zan yi ba, Inna. Ko lokacin da ya bar gidan nan, ai yana sane mahaifiyarsa babu lafiya. Sai labari nake ji a gari wai ya ɗauki budurwa sun gudu." Inna ta haɗe hannayenta biyu kana ta ce, "Da Allah ka yi haƙuri ka yafe masa. Ai ni na ji labarin ta yi aure. To shi ma in banda abinsa yaushe zai ɗauki ‘yarsu su bashi?" "Oke, shi kenan ya wuce." Baba ya faɗa yana ficewa waje. Mama sai shafa masa fuska take. Wasu zafafan hawaye suka fara sulalowa daga fuskarsa. Da sauri ya share yana cewa, "Inna, ina wuni?" Fuska ba yabo babu fallasa ta ce, "Lafiya lau. Kaga mahaifiyarka jiya muka dawo daga asibiti kamar ba za ta rayu ba. Amma dai ka gani daga ganinta ta miƙe, daga ganinka ta miƙe." Jawad ya yi dariya kafin ya ce, "Wallahi Inna, ni ma hankali na yana nan. Ku zo mu je ku ga motata." Ya faɗa yana juya ki a hannunsa. Dukansu suka miƙe zuwa gurin motar. Suna fitowa mama ta zaro ido sakamakon ganin galleliyar mota da ta yi. Cikin farin ciki ta rungume Jawad tana cewa, "Ubangiji ya sake faɗaɗa arziki Jawad, sana'ar me kake yi haka?" Jawad ya yi murmushi kana ya ce musu mu je ciki. Suka koma ciki ya fara. Jawad ya yi murmushi kana ya ce mu je ciki. Suka koma ciki ya fara ba su labarin wani ubangida da ya samu adali wanda har da sa hannunsa ne ya kai matakin da yake a yanzu. Sun yi farin ciki ya fita ya fara jido kayan da ya siyo da wanda ya ɗebo a gidansa. Sai sanya masa albarka suke ta yi. Mama ta ce, "Gashi ko abinci ba mu ɗora ba." Jawad ya ce, "Kar ku damu, akwai kayan abinci ne?" Inna ta ce, "Wallahi babu, ɗazu ma kunu muka sha har da babanka. Don ko ₦50 ɗin siyan suga ba shi da shi." Jawad ya miƙe kafin ya ce, "Allah ya rufa mana asiri." Yana fita ya shiga mota ya nufi inda ake siyar da kayan abinci. Sai da ya ciko mota tam, su manja jarka haka ma man gyaɗa. Taliya, indomi, wake rabin buhu haka ma, shinkafa ita ma rabin babban buhu, sai magi da tumatir na gwangwani da ya siyo. Aka yi lissafi ya biya kuɗi. Kana ya dawo gida. Wasu yara da suka san shi sai magana suke masa, yana yi musu murmushi. Su biyar ne, kowanne ba su ɗari ɗari. Kana suka taimaka masa ya shigar da kayan. Bayan sun gama yi masu godiya, Mama da Inna suka miƙe jiki na rawa. Abin su yi dariya duka sai suka fashe da kuka. Kuka ne wanda yake nuna tsantsar farin ciki. Ya ce, "Duk abin da babu sai ku yi magana a kawo."
Mama ta ce dama gawayi ne babu da shi. Ya ce a ina ake siyarwa? Inna ta ce a nan maƙotanmu suna siyarwa. Ya miƙa Inna 5K ya ce a kawo buhu ɗaya. Inna ta yi masa godiya kana ta wuce. Can an jima sai ga ta da mai baro ya ɗauko mata gawayin. Nan da nan suka fara haramar ɗora girki, wanda rabansu da su ci abinci mai kifi har sun manta. Sosai rashin fahimta ya wanzu tsakaninsa da baba. Da Inna ta yi masa magana ya ce ya haƙura. Da baban ya zo ya gan shi a ɗakinsa sam ko kula shi bai yi ba. Ya taho zai fice, Jawad ya kamo hannun baban. Cikin rauntacciyar murya ya ce baba, don girman Allah ka yi haƙuri. In har tafiyar da na yi ne yasa kake fushi da ni, baba ka yafe min, domin kuwa ta zamo alkhairi tunda motar da ke waje ta wuce. Baba ya nemi guri ya zauna kafin ya kalli Jawad kana ya ce dole raina ya susu. Ka sani ba wata lafiyar yin aiki ne da ni ba, amma ka tsallake ka bar ni, ga mahaifiyarka tana cikin halin rashin lafiya, dole in dinga jin ɗaci a rai. Fushin kenan, amma ko bayan tafiyarka ina yi maka addu'ar samun nasara a rayuwa, ni da mahaifiyarka. Idanun Jawad sun jike da hawaye ce nagode baba, Allah ya ƙara girma. Baban ya amsa da amin. Daga nan hira ta fara kamar ba baban ba ne yake cikin fushi ba. A tare suka je suka yi sallah suka dawo. Ana yin magariba ma a tare suka je, sai da aka yi isha'i sannan suka dawo. Dama a tare suke cin abinci kamar inda suka saba. A tare suka ci abinci, baba ya yi matuƙar farin ciki da sauyi tare da juyin alkhairin da Allah ya yi wa Jawad ɗin. A hirar tasu na bayan gama cin abinci, baba ya yi gyaran murya kana ta iya ce, Jawad, ka san dai har yanzu ban janye maganar yin aurenka ba ko? A cikin abokanka daga mai yara biyu sai uku, kaga kuwa ni ba zan ji daɗi ba. Baba ya ƙare zancen yana kallon Jawad. Kan Jawad a ƙasa, murya cikin ladabi ya ce baba akwai wacce nake nema a Bauchi. Iyayenta sun ce in turo. Baba ya ce masha Allah, amma yaya kaga iyayen na yarinyar suke? To ni ai baba ba zan ce komai ba, sai dai in kun je ku dubo su tunda ni ma dole gobe in koma. Baba ya hamdala kana ya ce insha Allah zan yi wa yaya magana sai mu ga abin da za a yi. Amma kafin nan ka sanar musu da muna hanya. Jawad ya gyaɗa kai kana ya ce insha Allah baba. Washe gari da wuri ya shirya kayansa, sai da yi wa dad kafin ya sanarwa, sai ya yi waya da dad kafin ya sanarwa da baba inda suka yi. Kana ya dawo ɗakin mama ya yi musu sallama. Ita da inna ya ce zai wuce tare da jaddada musu ba zai jima ba. Bayan tafiyarsa baba yake sanar da su maganar neman auren Jawad ɗin. Sosai suka ji daɗi don kowanne farin ciki ne shimfiɗe a zuciyarsa. Baba ya ƙara da cewa mahaifin yarinyar baya gari. Da yau za mu tafi, an ɗaga tafiyar sai jibi Alhamis insha Allah. Dukan su suka amsa da cewa Ubangiji ya kai mu, ai duk ɗaya ne a gurinsa. Yana tafe yana jin wani irin farin ciki da nishaɗi yana shigarsa. Sakamakon ganin saura ƙiris ya rage ya mallaki Aira. After 2 days babu abin da ya sauya zani. Arman ya ci gaba da zuwa kula da Prince. Yau kam ya tashi da ƙarfin jikinsa. Don kodin gishin ma ya daina. Sai da ya wanka sannan ya fito cikin shigarsa ta zuwa ofis. Har ya fara takawa zai sauka zuwa falo sai ya dawo kamar wanda ya tuna wani abu. Kai tsaye ya shiga bedroom ɗinta. Tana zaune a gefen gado ta kura TV ido. Da sauri ya je ya kashe TV tare da cewa jahilci bai yi ba a rayuwa. Banda abinki, ai mahaifinki bai kawo ki da koda cokali ba. Da haka rashin zuciyar da ta sanya kika aure ni ita za ta ci gaba da ɗawainiya da ke tare da rayuwar ƙasƙanci har zuwa. Don haka rashin zuciyar da ta saka kika aure ni ita ce za ta ci gaba da ɗawainiya da ke tare da rayuwar ƙasƙanci har zuwa lokacin da mahaifinki zai bani kuɗina. ‘Yar matsiyata. Ya fice. Sosai munanan maganganunsa suka bugar mata ƙahon zuciya. A hankali ta cije lip ɗinta na ƙasa, wasu zafafan hawaye suka samu damar kwaranyowa. Zuciyarta na tsananta bugu, ta miƙe tsaye tare da riƙe ƙugu. Ta fito daga bedroom ɗinta tare da tahowa falo. Tsayawa ta yi cak kamar wacce take nazarin wani abu, sai kuma ta dawo ta zauna. Sake fashewa da kuka ta yi, yayin da ta tuna mahaifinta ya ba da ita jingina ne a matsayin kuɗi. Shi yasa a halin yanzu ko sha'awar ganin su shi da Momi ba ta yi. Da sauri ta kawar da zancen, tana tuno rayuwarta wacce suka yi da Abdul Jawab, tare da tuno zaman mutunci da suka yi, ita da Lami mai gari da Zainabu mai kunun zaƙi. Sosai ta ƙara fashewa da kuka mai sauti wanda ya sa numfashinta har barazanar ɗaukewa yake yi. A hankali ta zame daga saman kujera ta sauka kan kafet tare da sake lumshe idanuwanta a karo na biyu tana ambaton sunan Allah.
Babban abin da ya bata mamaki, ko Anti Serish bata sake gani ba, sannan babu wanda ya sake kawo mata ziyara. Yar gwaggwama da take son zuwa ta ɗebe mata kewa, ita ma shiru bata ji motsinta ba tunda Prince ya kaɗa ta. Shawara ya ta yanke na zuwa gurin Umma ta tambaye ta ko yar gwaggon ta tafi. Ta haura sama ta ɗauko hijab ɗinta tare da buɗe ƙofar falo ta fito, kana ta mai ta rufe. A hankali take takawa yayin da hadiman gidan kowanne ke ƙoƙarin kwasar gaisuwa. Kuyangin da Prince ya kora su ne suka taho suka raka ta har sashen Umma, kana suka gaishe ta kafin suka fito. Cikin nutsuwa ta gaishe da Umma kafin ta gyara zamanta. Cike da nuna kulawa Umman ta ce, ya zaman kaɗaita? Ashe abin da ya faru da Yarima kenan. Cikin Hasina ya ba da wani ƙululu ta sake gyara zama. Ta ma rasa ta cewa. Umma ta ce, ikon Allah, kunyar gaya min kike yi? Ai ya riga da ya sanar min. Nan ma gabanta ya sake ba da ras, har wani irin zufa ne ke tsatsafo mata daga jikinta. Umma ta ce, dama yana fama da ciwon ciki, ke kuma ba za ki zo ki gaya min ba? Har jakadiya na tura akan ta zo ta duba ku, kika ce mata kuna lafiya. Shin a ranar ma yana kwance ne? Mafitar da ta samu na cewa da yana ciwon ciki yasa ta samu damar cewa, Allah ya taimake ki, shine ya ce kar a sanarwa da kowa. Hasina ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Kar ki damu yarinya ta, kaɗan kenan daga cikin halin Yarima. Babu abin da ban sani ba. Kwantar da hankalinki. Umma ta sa aka kawo mata zuma da kayan itatuwa. Sannan ta hira kana ta miƙe ta ce za ta tafi. Umma ta yi mata nasiha tare da bata haƙuri akan halayyan Prince. Godiya ta yi wa Umman kana ta wuce, kamar inda ta taho tare da kuyangi haka suka koma tare. Abin yana matuƙar bata mamaki, musamman korarsu da Prince ɗin yayi. Ga dukkan alamu ma tana tunanin ya yi musu gargaɗi ne akan kar su kuskura su sanarwa da Umma. Ita ma bata da zarafin yi mata magana. Ko da suka iso bakin gate na gidan nasu suka tsaya har ta buɗe ta shiga. Dawowa ta yi da baya kana ta leƙo kafin ta ce, Amina. Kuyangar ta taho da gudu ta durƙusa a gaban Hasina kana ta ce, gani ya shugabata. Ku shigo mu yi hira man gabaki ɗaya. Na yi missing ɗinku ke da su Aisha. Tuba muke wallahi, Yarima ya ce idan har ya sake ganin ƙafafuwan mu a sashen sa sai ya sa an yi mana horo mai tsanani. Sannan ya ce ko da wasa kar mu sanarwa da Umma. Hasina ta gyaɗa kai tare da sun sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, okay shikenan, babu komai, ku je kawai. Suka yi mata godiya kana suka wuce. Habibti, ni kan baka taba kai ni gidan abokinka Prince ba, ko so kake yi sai ta haihu mu je suna? Ta faɗa tana kwanciya a ƙirjinsa, kanta ya shafa wanda ta yi ƙananan kitso sun yi mata kyau sosai kafin ya ce, Habibti, gidan su mai zamani ya zamo abin tsoro. Babban abin da yake damuna bai wuce yayi rashin lafiya matarsa ta ki kula da shi ba, sai ni yake kira in zo in taimaka masa. Wata rana da na ji wallahi kamar wanda yake shirin mutuwa, na samu yunwa tana neman yi masa illa. Ya kai zancen yana sauya mood na face ɗinsa. Tana daga kwancen ta ɗago kanta da ke ƙirjinsa kafin ta ce, Habibti, abin bai yi daɗi ba, amma me yasa baka sanar min ba? Ta yi magana tana sake narke murya. Ni ma da na shaku da shi na kasa gano matsalar da ke a tsakaninsu, sai dai abin da na sani mai zamani yana da girman kai, ko da wani time yana kan bakarsa na kar a raina shi. Ya ƙare maganar yana lumshe idanuwansa saboda yana tunanin in har ya sanar mata da magana aure suka yi akan bashi, lamarin mata tana iya bawa ko da ƙawarta labari, bayan su biyar ne suka san zancen kuma sun yi wa juna alƙawari. Ta katse masa tunaninsa da cewa, ni kam ka kai ni, ina son zuwa in ga matarsa. Akwai wata gudunmawa da nake ganin in Allah ya dafa mana za mu kai ga matakin nasara. To bari in gwada lambarsa, idan ya amince sai mu tafi. Armana ya faɗa yana ɗago ta zuwa saman cinyarsa. Wayar sai ya ciro tare da gwada lambar Prince. Tana shiga Prince ɗin ya ɗaga. Cikin zolaya yake cewa, wato dan kaga na zo ofis shine yau ban ga ƙeyarka ba. Gashi yanzu har ƙarfe 12 PM ta yi. Afwan, wallahi madan ce ta riƙe ni, rigima take ta yi min. Ka san tafiya ta yi tafiya jiya ta dawo. Yau kuma ta dame ni wai tana son zuwa gidanka. Sai da Prince ya yi jim kafin ya ce, to shikenan, ka kai ta, ni kan bana gida. Arman ya ce, ina ganin za mu bari sai gobe za mu taho lokacin kana gida. Duk ɗaya, Allah ya kai mu. Prince ya faɗa yana ajiye wayar. Arman ya kalli Jenda kafin ya ce, babban abin da ke matuƙar bani mamaki, Prince ko zancen mace ba za ka taba ji yayi ba. Gashi yanzu yayi aure. A maimakon zuciyarsa ta karkata ga matar tasa, sai aka samu akasin haka. Ni a ganina duk wannan mai sauƙi ne. Jenda ta faɗa tana murmushi. Ai ba abu ne mai sauƙi ba, tunda shi ba zai tankwaru ta daɗi ba. Ni ma ina mugun son ganin auren su ya gyaru. Na sani duk wani abu da kika ga matarsa tana yi masa shine ya fara nunar mata. Kin ga ko dole ita ma ta ce za ta rama.
Ya miƙe tsaye cikin shagwaɓa, ita ma ta miƙe tana daddare ƙafafu. Kana ta ce, "Ni fa babu inda zaka je, dole ka zauna mu tattauna akan maganar su Anush." Ta yi magana tana turo baki. Hannunsa biyu ya kai saman kafaɗinta ya dafa su kafin ya ce, "Naji, zan zauna, ai na fi kowa farin ciki in ga sun shirya suna magana, sai dai yanzu ina son fita zuwa gurin mai zamani akan tafiyarsa Chadi." Ya ƙare magana yana rungumarta. Kana ya ce, "Mu je bedroom ki zaɓa min kaya." Rike da hannun juna suka wuce bedroom. Sosai yake farin cikin tafiyar da mai martaba ya sanar da shi na gudanar da wasu abubuwa wanda suka shafi aikinsa. Yana zaune a ofis yana murmushi shi kaɗai, saboda burin shi bai wuce ga yayi rayuwar ƙasar waje ba. Dama can tun bayan da ya kammala karatunsa ya ci gaba da hutawa. Yana zaune yana cike wasu takardu wanda aka kawo masa daga ofis na sakatariyarsa. Arman ya turo ƙofa yana cewa, "Hankali zai kwanta tun da burinka ya cika. Mai martaba ya fasa tafiya, ya wakilta ka." "To munafiki, na ji, kai da madan ta riƙe ka, me ya kai ka fitowa yanzu?" Prince ya yi maganar yana yi wa Arman murmushi. Zai magana Prince ya yi magana, Arman ya tari numfashinsa ta hanyar cewa, "Tare da Hajiyar zaka tafi kenan?" Cikin zafin rai Prince ya ce, "Wallahi tallahi ka ji na rantse, idan ka sake ambatar ko mai kama da ita ne, wallahi sai ranka ya ɓaci, dan babu ita a cikin lissafi na." Prince ya faɗa yana nuna Arman. "To shikenan, gobe dai muna hanya ni da madan." Arman ya faɗa yana ƙunshe dariyar da ta cika masa baki har yana tare hannu. Sosai Prince ya cika yayi fam kamar zai fasa ihu. Naushin da ya kai wa Arman ya sa ya fice a guje. Arman ɗin yana dariya har da riƙe ciki. Washe gari tun asuba Jonda ta fara gyare-gyaren gida, tunda bayan da ta yi sallah ƙarfe 7 am ta kammala breakfast ta ajiye a dining, ta je bedroom ɗin Arman da yake idan ya dawo sallah can yake wucewa. A bakin gado ta zauna tare da ƙura faffaɗar fuskar sa ido. A hankali ta shafi lautaccen sajen da ya yi luf a fuskarsa. A hankali ya buɗe idanu tare da rungumota cike da nuna kulawa ta ce, "Habibti, ya kamata kafin mu tafi mu je a yi maka aski sai mu wuce." Yana rungume da ita, murya irin ta wanda ya tashi a barci ya ce, "Gashi bai taru ba," ya fara yana shafa gemunsa. Kukan kisa ta fara tana zamewa tana cewa, "Ni wallahi bana son in ga gashin ya taru da yawa." Ta miƙe za ta bar gurin. Kamata yana yi mata dariya ce, "To mai da wukar, ni kam wasa nake yi miki." Ta yi dariya kana ta fara balle masa botir ɗin rigarsa. Bayan ta cire rigar ta ce, "Habibti, wanka." Idanuwansa a lumshe yana jin ɗumin jikinta, kasancewar ƙaramar riga ce a jikinta iya cibiya. Ya cire mata rigar yana kamo bobs ɗinta yana sake rungumota sosai ta shige jikinsa, duk wata ƙaba ta jikinsa sai wani iri yake yi. A hankali ya matsar da ita gefe tare da cewa, "Kin gama period ɗin?" Girgiza kai tayi kana ta ce, "Sai gobe." Yayi mata kiss a goshi tare da riƙe hannunta suka wuce toilet ɗin. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.